Azal, babi na 50. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ƙarashe tana kallon Ma, wacce ita ɗin ma shi take kallo, kuma sun ga ya sadda dubansa alamun ɗauka yake yi maganar da ake yi masa. Hajiya ta dawo da dubanta wajen Amna, a tausashe ta ce, "Haba Amna, ko me yake faruwa a tunanina mu za ki fara gani idan kin ga ba a yi miki adalci ba, za ki nemi iyayenki. Domin a sanina idan iyayen mace suka shiga lamari ya ɓaci ne, ko ba haka ba?" Amna ta kalli Hajiya, ita idan ta kalli Hajiya tsoronta take ji a ranta, ba ta tunanin za ta iya wata fira da tsohuwar nan don tsoro take ba ta. Hajiya ta ci gaba da faɗin, "Zaman kishi muka yi da mata kala daban-daban a rayuwa, ba wayonmu ko dabararmu suka ƙwace mu ba, domin an yi zamanin da mu da miji sai ido, muna ji muna gani miji ya fi ƙarfinmu, don a lokacin ya auro mana shu'umar da ta sa ya dawo ganin muninmu. To idan zama ya yi zama dama an yi haife-haife da sauransu, kai da miji ai sai kyautatawar yau da gobe, shi kuwa ya yi nasa rawar ganin, ta hanyar nuna ɗiyauci da daraja da iyali, amma ba wai ci gaba zai yi da ganin mahaukacin kyan nan naki da kike taƙama da shi ba. Komai kyan naki ki ɗauki misali a kankin kanki, za ki ga kina son wani abu ki siya, kafin ki siya irin zumuɗin da kike yi da tunanin idan kika samu ai shi kenan, kin gama siyan wani abin, kuma ɗan wannan ɗin, ƙarshe kenan, aka ba ki, sai ki samu ki siya, a hannunki fa abin yake, za ki ga wani lokacin ko sati bai cika ba kin rage zumuɗinsa. Wani sa'in kuwa kikan ɗauki watanni kamar 5 kina ɗokinsa, daga baya zai zamo abu da yake da daraja sosai a wajenki, kike riƙe da shi ƙam da ƙam, amma ba wai wanda ya fi kyau da burgewa ba. Idan da za ki samu wani ya siya miki, za ki ƙara ba tare da kin ba da naki ba. Amna, haka rayuwa take tsakaninmu da maza. Ke matar farko idan har ba ki iya takunki ba sai kin rasa wannan babbar darajar da muke kira kina ji kina gani. Da wannan nake ba ki shawarar ki yi haƙuri, ki iya kawar da kai, ki koyi halayya na manya, ki kasance mai ɗauke da darajar da mijinki zai riƙe ki tab, da kishin ba wani ke wato rabuwa da ke, ko da ya ga wacce ta fi ki a idanuwansa. Ta haka za ki fi jin daɗin gwagwarmayar rayuwa da rigingimun yau da gobe lami lafiya. Kin fahimta? Ki yi haƙuri ku zauna lafiya ke da mijinku da abokiyar zamanku. Ta ƙarashe tana kallon Rauda, wacce har yanzu kanta ke ƙasa. Ita fa har yanzu gani take yi ko tsokanar ta Malik ke yi don Allah. Wannan abar tausayin me ta sani baiwar Allah har da za a ce ta daki wannan da idanuwanta ke kiririta. Sai ta samu kanta da faɗin, "Zo nan, taho nan in ji." Rauda ta ɗago a hankali daga jikin Ma don tun ɗazun ma ta sa ta dawo dab da ita, ta kalli Hajiya ta ga da ita ɗin take, don haka ta miƙe a hankali ta ƙarasa ta zauna dab da Hajiyar. Hajiyar kuwa ta kama hannayenta, tana kallon fuskarta ta kai hannunta wajen fuskar tata ta ce, "Meye wannan idon ya yi jajjaye, ko ba ki yi barci ba ne?" Malik ya sake duban Hajiya da kyau ya kalli Rauda ita ma, sai ya miƙe yana tsintar ɗan furut ɗin, tunda da wahala in ya samu abinci kafin ya fita, yau ƙasa-ƙasa ya furta, "To ai shi kenan ni na wuce tunda ba a buƙatar shaidu." Rauda kuwa a sanyaye ta ce, "Na yi Hajiya, girki dai nake, daga kicin ne na taho da aka ce ana kira shi ya sa ban zo da wuri ba." Hajiya ta kalli Ma tana kama baki ta ce, "La, ki ga 'yar nan da neman fitina, waye ya aike ki? Haba ni ma fa safiyar shiga kicin ɗin na yi miki haba dai, sai ka ce ba amarya ba, kin ga kina ji, ki kula kin ji, a zamanku ki kiyaye haƙƙi, ki kuma girmama 'yar uwarki ita abokiyar zama tana da daɗi, domin a rayuwa idan har ka zauna lafiya da ita za ka fi kowa jin daɗin hakan, saboda yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, idan kuna jituwa ko abin daɗi ya samu ko na wuya sai kun fara kama juna kafin mu je, ba na son jin wata fitinar kin ji ko?" Rauda ta gyaɗa kai tana sadda kai, ita kuwa Amna sai kawai ta miƙe ta fice, don ba za ta iya ganin wannan abin baƙin cikin da rainin hankalin ba. Ko a me Hajiya ta ɗauke ta? Lallai Hajiya ta gama ɗaukar ta a wata shashasha. Wato ita za a nuna wa an fi son wancan banzar tsintacciyar magen a kanta ko? Ba damuwa su zuba su gani. Ganin ya bi ta da baya ya tabbatar mata ɓangaren su ya koma. Don haka da gaggawa ta je ta ƙarasa ta shiga ta nufi fat ɗinsa. Tunda ta shigo ta rinƙa bin yanayin tsarin wajen da kallo. Masha Allah wajen ya ƙawatu fiye da tunanin bawa.
Haka kuma bedroom biyu ne da shi, su kuwa sauran part ɗin ɗai-ɗaya ne da ɗan madaidaicin falo. Bayan falon nan babba sai ɗayan part ɗin da tsarinsa ya yi ginin ɗakunan a jere, waɗanda ke nuni da na yara ne. Tun da aka buɗe aka shigo ya dakata da ɓalla botir ɗin wandonsa yana kallon falon. Ganin shiru sai kawai ya ɓalle ɗin ya ɗauki abin wanka ya shige ya rufe. Ya san da an shigo, abin da ya bar wa kansa shi ne, ko waye ya shigo cikin su biyun ne, shi ya sa ya shige wankan nan, sabida zaman fada yau dole zai yi. Ya jima sosai a bayin, ya fito yana tsane ruwan jikinsa a ƙugunsa, da towel ɗaure mai faɗi, sai ƙaramin da yake goge jikinsa da shi ya nufo falon. Part ɗinsa ya buɗe ya fito yana sauke dubansa a kanta, ita ma miƙewa ta yi tsaye da sauri ganinsa a haka. Gaba ɗaya ta gaza ɗauke idanuwanta a kansa, saboda irin yacce ya yi fresh da abin ruwan wankan da ke ɗiga a jikinsa. "Amna lafiya?" Ya tambaye ta da kula yana ƙarasowa inda take tsaye. Gabanta ya yanke ya faɗi ganin ya nufo ta kai tsaye ba wani tsaye-tsaye. Yana zuwa da ƙanshin sabulun wankansa da irin hucin da jikinsa ke fitarwa, da tarin kwarjinin da Allah ya masa ya ɗan ɗago fuskarta yana kallo ƙasa-ƙasa sosai ya furta, "Osh, sorry wife, zai huce. Idan bai huce ba zan sa a kai ki clinic lafiya ki ga Dakta. Na tabbata yana da maganin ciwonki." Babbar duniyar da Amna ta shiga ta farin ciki ganin wannan kulawa har da ambatonta da matarsa ce ta katse lokaci ɗaya daga tsayen da take. Wata irin mahaukaciyar juwa da tashin hankali suka saka ta yin baya. Ta maku a ƙasa jikin kafet ɗin wajen. Idanuwanta a waje ta ɗago a firgice tana kallonsa, tana kokwanton abin da ya faɗa. Da yanayin ya damu sosai da yanayinta ya ce, "Subhanallahi, kai miye haka kar ki ji rauni mana yi a hankali." Ya alamun zai duƙa ya kama ta. Ita kuwa ta yi saurin dafa kafet ɗin ta miƙe ƙirjinta na dokawar da ta wuce misali. Idanuwanta na neman rufewa ta juya da sauri tana faɗin, "Am ina zuwa bari in je na dawo." Ta fice da mugun sauri, shi kuwa ya miƙe ya bi bayanta hankali kwance, har falo. Sannan ya tsaya yana kallon shigewarta ɗakinta ta rufo ƙofar da ta yi, jikinta sai rawa yake yi. Hakan ya sa ya sauke murmushi ya juyo hankali kwance. Idanuwansa suka sauka cikin na Rauda da ke tsaye da cokali a hannunta. Ko me za ta yi da shi oho. Jikinta ɗauke da wata mahaukaciyar doguwar riga ruwan maroon mai laushi. Gashin kanta ɗaure, a kanta ko ɗankwali babu. Tana gaban tebul ɗin jera abinci ta ga wannan ikon Allah. Da farko murmushin ya ɗauke ɗif, don umarnin da ya samu daga zuciyarsa kenan cewar kar Rauda ta yi wani tunani a kan lamarin, sai kuma ya kwanto 'yancin girmansa ta hanyar dawo da murmushin saman leɓensa, ya wani motsa ƙugunsa sannan ya nufo inda take tsaye da cokalin nan a hannunta, tana kallonsa. Kai ta sadda da sauri ta ci gaba da aikinta, ta hanyar barin wajen zuciyarta cike da kunyar yanayinsa. Ko ɗazun sakin bakin da ta yi ta ga ya fito da wani zani a ƙugu, yana ɓalle-ɓalle, ta saddar da kai. Ya bi wancan abar ne, bayan wannan ina ita ina sake kallon mutumin nan, sam ba kunya a lamarinsa. "Miye za ki wani saka mana ido ni da matata?" Ya faɗa yana yafa ƙaramin towel ɗin a gefen kafaɗarsa. Turus ta tsaya daga abin da ta yi niyya ta juyo tana kallon ƙasa wajen yatsun ƙafafuwansa. A hankali ta furta, "Ban san ku ne ba da ban bi da kallo ba." Gira ya haɗe yana faɗin, "Ki ɗago ki kalle ni ido cikin ido mana, kina wani abu kamar wacce ke tsoron mutane."
Baki ta turo, tana sake juyar da kanta ta ce, "To ka saka abin da ya dace mana, ni a haka ba zan iya ba gaskiya." Ta ƙarashe tana ƙarasa ajiye kwanon da ta ɗauka ta canzawa waje, sannan ta ci gaba da gyaran tebul ɗin, don kuwa girki suka sha ita da masu aikin ɓangaren, shi ne ta shiga gyara wajen don ita a rayuwa tana da sha'awar girki, ko don ta ci ta more da bakinta. Ɗan tsayi ya yi yana alamun mamakin furucinta, ya sake kallonta ya ga da gaske tana kiyaye kallonsa, hakan sai ya ba shi mamaki ainun, amma kuma bai tsaya jan abin ba ya juya hankali kwance ya nufi part ɗinsa. A hankali ta tsayar da dubanta waje ɗaya, tana jin wani raɗaɗi na ratsa mata ƙirji na abin da ta gani, sai kuma ta kora ta ci gaba da aikinta, ba ta son shigewa can ita kaɗai, ta tabbata gajiya za ta yi da zaman.
Kuma sai Allah ya haɗa ta da ma. Ita ma mutum mai son aiki da tsafta.
Shi ya sa ba sa zama sam, kodayaushe cikin aikace-aikacensu suke, kala-kala. Shi ya sa yau ɗin ma sai fitowarta don ba ta ga dalilin da zai sa ta naɗe a gado ba. A lokacin da yake fesa turare ya dakatar da sauri kansa na sarawa sakamakon tunowa da ya yi a cikin mutanen da ke masa girki har da kuku biyu maza. Ajiye turaren ya yi ya fito idanuwansa na neman rufewa. Ya dawo inda ta zauna tana zuba abincinta. Ya sake bin shigarta da kallo ya ce, "Ke da wa kuka yi girkin nan?" Rauda ta kalli fuskarsa jin amon muryarsa kamar ranar da yake mata faɗan nan, don haka ta ba shi amsa tana faɗin, "Ni da masu aiki." Hannunsa ya kai wajen goshinsa ya shiga murzawa da ɗan ƙarfi, sai kuma ya juya da sauri ya nufi hanyar nan ta baya da suka shigo shi da ita jiya. Ya daddanna wasu lambobi ya buɗe ya fice. Miƙewa ta yi tsaye da sauri tana kallon ƙofar. Ganin an rufo ya sa ta yi kasakai tana tunanin mutumin nan kamar wanda yake tare da almatsutsai masu saka shi shiga halin fushi da sauka a lokaci ɗaya. Kai ita kam ta fi kowa shiga wani hali a rayuwa gaskiya. Yusuf na fita Taj ya ƙaraso da gudu ya kawo gaisuwar da ya saba kawo masa kansa a ƙasa. Yusuf ya rintsa idanuwansa don ba zai so jin amsar tambayar da ta zama wajibi ya yi ba, sai dai dole zai yi tambayar nan. Don haka ya ce, "Masu dafa abincin nan maza tare suka dafa da Rauda?" Kai Taj ya sake saddawa a hankali ya girgiza kansa ya ce, "A'a sir, tun da chief ɗin kicin ɗin ta sanar min Hajiya ta fito tana kicin na ce su bar wajen. Ina fatan ban yi laifi ba. Allah ya ƙara maka lafiya." Idanuwansa ya lumshe yana fitar da huci mai sanyi daga zuciyarsa. Ya jima a tsayen nan kafin ya ce, "Ka cire su a harkar kicin tunda tana son shiga. And," ya ɗan dakata yana bin manyan talo-talon da ke yawo da kallo ya ce, "Ko da wasa kar wani ya shigo inda za a iya haɗuwa da ita. Doka ce." Da sauri Taj ya amsa yana sake duƙawa. Shi kuwa ya juya ya nufi ɗakin da suke rufe masu laifi. Ƙirjinsa na masa zafi da wani tunani da ya yi a kan maganar da ake cewa, idan ka bi ta wani sai an bi ta kan naka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka yafe min abin da na rinƙa aikatawa. Ya Ubangiji ka yafe min kurakuraina. Kar ka kama ni da Rauda. Shi ne abin da yake ayyanawa har ya kama ƙarfen da Habu ɗan Daudu ke ciki, ya yi tsamo-tsamo kamar kazar da aka saka cikin ruwan zafi. A lokacin da Amna ta shige ɗakinta direct bayi ta nufa ta haye sama cikinta na kurɗawa tamkar za ta zubar da hanjin cikinta. Hankali tashe, hannayenta saman kanta. Tuni ta cire abayar nan da ke jikinta ta yar. A nan ta saka hannayenta tana sake sosa kanta don sai ta ji kamar tafiya ake yi mata a cikin kan nata. "Clinic lafiya, Dr. Papalo," kunnayenta suka jiyo daga bakin Malik. Wannan wani irin tashin hankali ne. Dama ya san Papalo? Da ƙarfi ta ja ruwa ya kora abin da ta aikata. Ta janyo famfon nan ta wanke jikinta ko sabulu mantawa ta yi da sakawa tsabar tashin hankali. Ta kuma fitowa ɗakinta ta duƙa ta warto wayarta tana danne-danne. Hankalinta gaba ɗaya yana dab da barin jikinta. Domin ya zamanto mijinta ya san rayuwar da ta yi da Papalo, shi ne abin da ba za ta taɓa so ya faru ba a rayuwarta. Don kuwa da wahala idan har ya san haka, ya iya zama da ita. Ita kuwa in har aka ce za ta bar daular nan komai na iya faruwa da ita. Ta riga ta shigo rayuwar nan ba ta tunanin akwai wata baƙar ƙaddarar da za ta fitar da ita. Ko mece ce, shi ya sa ta ƙudurta aniyar kwana kusa. To masu saurare.